Za su ɗauki doka a hannunsu su ma, tunda an ce a bar wannan aikin ba su daina ba. Sai in ce musu, a'a, ku yi haƙuri ku bi doka, ku yi haƙuri ku bi doka, ku yi haƙuri tun daga abin da aka ce. To abin da nake tsoro shine, abin da nake tsoro, idan aka ce ana faɗa a daji kuma ba a raba ba, to akwai yiwuwan fa wata rana wani zai iya kashe wani. Domin idan aka ce ana faɗa na wani haƙƙi, wane ya ce haƙƙinsa ne, wane ya ce haƙƙinsa ne, sai doka ta ce a'a, ku bari duka na dakatar, sai wani bai daina ba, ya dawo ya ci gaba da dukan ɗaya, to ɗaya ma shi ma fa bai kamata ma ya ƙyale shi yana dukansa ba. Wannan ita ce gona wacce muka gada wajen mahaifinmu. Allah ya masa rasuwa kimanin shekara 1 kenan. Ya sai wannan gona kimanin shekara 18. Kowa a duk wannan ƙauyen na Kundu ya san shi da wannan gona, ya san mutum ne mai zuwa gona. Sai ya kasance wannan gonan tana da girma, yana ɗan yayyankanta a hankali a hankali, duk shekara yana ƙarawa a hankali. To bayan ya rasu, inda wurin da ya rage bai fara nomawa ba, sai kawai an zo za a raba gado, sai aka ga wasu mutane sun zo sun fara sara suna so su yi noma a wurin. Sai aka ce, aka tambaye su, wannan wurin ba ku san cewa na gado ba ne, na Sheikh Malam Junaidu ba ne, wanda Allah ya masa rasuwa kimanin shekara 1, Allah ya masa rahama. Aka yi musu wannan tambayan, sai suke cewa ai a tambayi mai anguwa. Aka kira mai anguwan, aka tambaye shi, Muhammad Sani kenan, aka tambaye shi cewa wannan gona gashi gashi mu ba mu san me ke ciki ba. Sai ya yi maganganu kamar haka guda uku. Na farko ya ce ai wannan gona mahaifinmu ya taɓa siyanta, amma an dawo an yi rigima, an dawo masa da kuɗinsa inda ya yanka kenan. Na biyu kuma ya ce a'a, ai mahaifinmu shi ne ya yi musu hanya ma suka siya wannan gona. Na uku ya ce ai bai ma taɓa siya ba. Duk kuma wannan maganganun suna nan, wa'inda ya yi su suna nan. Sai muka ce to mu mun ji ba ma da buƙatar cin haƙƙin da ba namu ba. Kawo mana hujja na cewa ya taɓa siyan wannan wurin an dawo masa da kuɗinsa. Babu hujja sati ɗaya. Muka tashi, aka tashi aka je aka same shi har gida, aka ce ya mai girma mai anguwa, kawo mana hujja cewa wannan gonan wane ne ma yake da ita. Kimanin wata 1 kenan babu labarin mai waje, babu shi. Sai muka ga wai mu masu bin doka, muna ganin a tsari na doka Allah ya yi mu ne mu zama muna da doka, muna da gwamnati, shine kar a ba al'umma suna rayuwa tsakanin juna da juna, suna cin juna kamar dabbobi, wanda ya fi ƙarfin wannan ya cinye wannan, wanda ya fi ƙarfin wannan ya cinye wannan. Shine ya zama akwai hukuma. Wannan hukumar ita ce za ta ce wane daina ko wane ba wane haƙƙin shi. Sai muka ka barto mu kai kotu. Sai muka kai kotu ta Shari'a Court, wata Kaduna kenan. Muka je muka shigar da ƙara cewa to mu fa mu ba mu san wasu mutane ba, gashi gashi an shiga mana gona. Aka sa ranar zama na farko ba a zauna ba, aka sa ranar na biyu aka zauna. Sai wannan mai anguwa ya taso ya zo, da ya zo sai ake masa tambaya, sai yake cewa ai wannan gona ba tashi ba ne, amma ajiya aka bashi. Kafin ma a shiga shari'an dama kotu ta ba da odan cewa kada wani ya shiga wajen ko noma kar ya yi, kada komai a daina yin komai a wannan gonan har sai an gano haƙiƙanin gaskiya. Sannan aka fara zama, da aka zauna aka tambayi shi cewa wannan gona ta waye, wannan gona ya aka yi kaje ka shiga masu gona? Sai yake cewa ai shi ajiya aka bashi, ba tare da an tambaye shi ba wai waye ya bashi ajiya, yaushe ya bashi ajiya, a wace shekara ya bashi ajiya. Aka ce to a tafi da shi a riƙe shi sai ya kawo wanda ya bashi ajiyan, sannan shi sai ya tafi. Bayan mun tafi mun bar kotu, washe gari kawai sai muka ji wai an sake shi ya tafi, ba tare da kawo wannan wanda ya bashi ajiyan ba. Sai muka ce a'a, sai muka consulting lauyan mu, sai take ce mana ai is bailable offense, ai bailable offense ne. Sai muka ce to shikenan. Sai da wannan court order din da kotu ta bayar, ya zama sun zo sun ci gaba da aiki a wannan gona, ba su dakata ba. Muka ƙara zuwa muka kai ma kotu ƙorafin cewa waɗannan mutanen fa ba su daina aiki a wannan gonan da ta ba da umarnin cewa a daina aiki ko shiga ma kar a yi ba.
Kotu ba ta yi komai ba, muka je na uku. Ta kai har ma ita kotun ta ce to bari ta zo ta gani. Kotu ta turo wakilinta, suka zo suka gani cewa gashi ma suna cikin aikin ranar da muka zo, suna cikin yin noman. Gashi ma suna cikin yin noman. Wannan jami'i na kotu yake magana cewa ku ba ku ji umarnin kotu ba ne, saboda haka ku daina wannan aiki. Ba su daina ba. Ku daina wannan aiki, ba su daina ba. Still dai muka ƙara zuwa muka ce ma kotu, bayan fa kun turo wakili ya zo ya yi bayani akan cewa kar kowa ya shiga wannan, a tabbatar cewa suna wannan aikin, sun dawo fa sun ci gaba da aiki a wannan gona. To Allah ya sani kuma shaida ne, mu mun bi doka. Kotu ta ce mana mu dakata da wannan aikin, mun dakata. Amma ga waɗanda ba su bi doka ba, kuma kotu ta san da cewa ba su bi doka ba, kuma an gaya mata ba ta ɗauki mataki ba. Ni tambayan da nake anan shine, idan har akwai wani ɗan adam da zai iya taka doka ta gwamnati, domin dokan kotu doka ce ta gwamnati, domin kotu ba ta zaman kanta, tana ƙarƙashin gwamnati ne. Saboda haka dokan gwamnati aka taka kuma aka zara ido. Wannan shine ya kawo faɗace-faɗace tsakanin makiyaya da manoma, sakamakon hukuma ba za ta iya yin aiki ga wanda ya taka doka ba. Sai ya zama ana rayuwa na dabbobi. Wannan shine ma ya kawo har ya kai zuwa kidnapping yanzu halin da ake ciki. Idan ka kai ƙara ka ce wane ya cuce ka ko ya zalunce ka ko ya danne maka haƙƙi, a'a, idan ya fi ka ƙarfi za a danne ka ko a ta maka wasa da hankali, ba za a ɗauki mataki ba, ko kuma ba za a biyo a ga yadda al'amarin yake ba, sai a yi ta ja, a yi ta ja, a yi ta ja har a kai inda za ka haƙura ka ban masa. Wannan shine ya kawo Najeriya halin da take ciki a yanzu. Doka ba ta aiki akan wanda ya dace ta yi aiki da shi a lokacin da ya dace ta yi aiki. So saboda haka wannan babban hatsarin da ke cikin wannan, akwai 'yan uwana waɗanda suna yawan yin mun waya kullum, za su kira ni cewa wa'innan fa mutanen bayin Allah ba su daina aikin nan ba, gaskiya su.